أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassarar mafarkin watan limancin ajami, wanda yake gashi ba ajami kuma jahili, wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Ga abin da Shafir Gani Annabi sai fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 211, babu sadi, babu da yake magana akan harfin sadi, yake cewa idan mutum ya mafarkin wani namiji wanda yake bai iya karatu, bai iya sallah ba, ya ga yana yin limanci, to lallai haƙiƙa zai mutu. Idan mutum ya yi mafarkin limancin nan da wannan mutum da yake yi limanci ne da ya zamanto kwata-kwata ba a yin shi daidai, to lallai haƙiƙa ƙila wata ɗabi'a ce aka karkace mata wanda ɗabi'an ba ta daidai da ɗabi'an annabawa ba alaihimus salatu wassalam, musamman ma a ga ana ɓata karatu da sauransu. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin